Kafin a ji abubuwan da muke tafa da su, ga Maryam da kanun labarai.
Jiragen yaƙin Isra'ila sun jefa bama-bamai a maɓoyar Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa a arewacin Zirin Gaza. Jami'an Amurka sun ce an tsinci gawar Robert Card, wanda suka yi imanin cewa shi ya kai harin harbin da aka yi a jihar Maine da ke arewacin ƙasar. Wata matashiya mai suna Armita Geravand, 'yar shekaru 16, ta rasu bayan wata arangama da ake zargin ta faru tsakaninta da jami'an tsaro dangane da saba dokar sanya hijabi ta Iran.
Kanun labaran kenan. Idan shirin ya shiga giwa Afirka, wato Najeriya, za ku ji ziyarar da jakadan Falastinu a Najeriya ya kai jihar Kaduna. Muna kuma tafa da rahoto akan halin tattalin arzikin ƙasar Kamaru. Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin. Kamar kowace Asabar, muna tafa da shirin A Dawo Lafiya tare da abokin aikin mu Baba Yakubu Makeri. Amma duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Jiragen yaƙin Isra'ila sun jefa bama-bamai a maboyar Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa a arewacin Zirin Gaza, a cewar jami'an soja da sanyin safiyar yau Asabar, a zaman wani ɓangare na faɗaɗa hare-hare ta ƙasa da ta sama da suke yi domin kawar da yankunan da mayaƙan Hamas ke iko da su bayan harin da mayaƙan suka kai a kudancin Isra'ila makonni 3 da suka wuce. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce jiragen yaƙi sun kai hari a wurare da yawa a ƙarƙashin ƙasa, sun kuma lalata muhimman cibiyoyin sadarwa, lamarin da ya janyo katsewar hanyoyin sadarwa kusan gaba ɗaya ga al'ummar Gaza kimanin miliyan 2.3. Muna samun ci gaba a matakan yaƙin. A daren jiya dakarun Isra'ila sun shiga Zirin Gaza sun kuma faɗaɗa ayyukansu a ƙasa, a cewar Rear Admiral Daniel Hagari, kakakin rundunar, da safiyar yau Asabar. Hagari ya ƙara da cewa har yanzu dakaran suna nan a fagen daga. Jami'ai sun ce an tsinci gawar Robert Card, wanda suka yi imanin cewa shi ya kai harin harbin da aka yi a jihar Maine da ke arewacin Amurka. Michael Sauschuck, kwamishinan kula da lafiyar al'umma na jihar, ya faɗa a wani taron manema labarai cewa Card ya mutu ga dukkan alama sakamakon raunin da ya ji daga harbin bindigar da ya yi wa kansa. Gwamnar jihar Janet Mills ta ce an gano gawar Card ne a garin Lisbon Falls da ke jihar Maine. Hukumomi sun yi ta neman Card dangane da wasu harbe-harbe da aka yi ranar Larabar da ta gabata a wurin wasan bowling da wani wurin cin abinci da shan barasa a garin Lewiston da ke Maine. Ana kyautata zaton ya kashe mutane 18 tare da raunata wasu 13, ciki har da wasu kurame guda huɗu. Da yake fitar da sanarwa da yammacin ranar Alhamis, Shugaba Joe Biden ya yabawa 'yan sanda bisa dagewar da suka yi wajen farautar maharan tsawon kwanaki 2, ya kuma yi kira ga 'yan majalisar dokoki na jam'iyyar Republican da su taimaka su ba da haɗin kai a rage tashin hankalin bindiga. Wata matashiya mai suna Armita Geravand, 'yar shekaru 16, ta rasu bayan wata arangama da ake zargin ta faru tsakaninta da jami'an tsaro dangane da saba dokar sanya hijabi ta Iran, a cewar kamfanin dillancin labaran IRNA a yau Asabar. A makon da ya gabata an bayyana cewa kwakwalwar Geravand ta daina aiki bayan da ta samu rauni a ranar 1 ga watan Oktoba. Mutuwar matashiya Mahsa Amini, 'yar shekaru 22, a hannun 'yan sandan da'a a watan Satumban shekarar da ta gabata ta janyo zanga-zangar nuna kin jinin gwamnati da ta rikide ta koma nuna adawa da mahukuntan Iran mafi girma da aka gani cikin shekaru da yawa. Dama ƙungiyoyin kare haƙoƙin bil'adama ne suka fara bayyana wa jama'a cewa an kai Geravand asibiti, inda suka sanya hotuna a kafafen sada zumunta da suka nuna Geravand kwance ba a cikin hayyacinta ba. An kuma sanya mata abubuwan taimakawa wajen numfashi da kuma bandeji a kanta. Sai dai kamfanin dillancin labaran Reuters bai tantance sahihancin hotunan ba. Iran ta musanta cewa Geravand ta ji rauni ranar 1 ga watan Oktoba a wata arangama da 'yan sandan da'a da ke tabbatar da ana kiyaye dokar yin shiga musulunci ta tilas a Tehran. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
A An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, yanzu bari mu shiga Najeriya, inda jakadan Falasɗina a Najeriya, Ambasada Abdullahi Abu Washesh, ya kai ziyara a jihar Kaduna, inda ya janyo hankalin 'yan Najeriya akan halin da Falasɗinawa ke ciki sakamakon hare-haren Isra'ila a Gaza, inda ya bayyana cewa akwai buƙatar a kai ɗauki. Wakilin Muryar Amurka a Kaduna, Isa Lawal Ikara, ya aiko mana da wannan, wato ya aiko da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da za ku ji.
Jakadan Falastinu a Nigeria, Ambasada Abdullah Abu Shawish, wanda ya zagaya wasu gidajen rediyo a garin Kaduna dai ya karkare da wani gani na masu ratsakin da ya hada da malaman addinin Musulunci da Kirista da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a garin Kaduna. Inda a lokacin ganawan ne kuma ya yi bayani akan halin da Falastinawa ke ciki.
The number of internally displaced person in Gaza Strip is above 1 million and 400.
Ya ce adadin 'yan gudun hijiran da ke zirin Gaza ya kusa mutum miliyan 1.400, waɗanda dukkanin waɗannan mutane ke raɓe a gidajen 'yan uwa da abokan arziki da makarantu da Majalisar Ɗinkin Duniya da masallatai da kuma coci-coci da sauran gine-gine na hukuma.
400,000 displaced with other relatives, families, United Nations schools, mosques, church, and other public places. More than 181,000 housing units were damaged by the aggression, including more than 27,781 units completely destroyed.
Kuma har-haren ma sun lalata gine-gine sama da 181,000, ciki har da gidaje guda 27,781 da aka rugurguje su baki ɗaya.
27,781 unit completely destroyed.
Dr. Ahmad Mahmud Gumi shi ya jagoranci wannan taro na jakadan Falastinu a Nigeria da kuma sauran manya-manyan addinai. Kuma ya ce lokacin dakatar da yaƙin da Isra'ila da Falastinu ke yi fa ya riga ya yi.
Abin da ke faruwa a Gaza, duk wanda ya sa ido ya gani ana yin haka, bai san nan da nashi za ta jiyo ta same shi ba. Wato ya kamata kenan dukkan mu mu haɗu mu ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsaya da yaƙin nan, Amerika ta sa hannu a tsayar da wannan yaƙin nan, sannan duk wanda ya jikkata a je a taimaka mishi, a bashi magani. 'Yan Najeriya musulmi da wanda ba musulmi ba, mu haɗu gaba ɗaya, kalmar mu ɗaya, ba mu yadda a dinga cin zarafin ɗan adam ana cutar da shi ana muna kallo.
Wasu daga cikin malaman addinin Kirista da suka halarci wannan taro ma sun ce ya zama wajibi a tausayawa Falastinawa akan abin da ke faruwa.
Sunana Pastor Hana Waidi Buru, ina kuma wakiltar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin Human Rights Agency na ƙara yancin bil'adama. Ana maganan bil'adama ne, rayukan da ake rusarwa ne shine damuwanmu. Akwai tsofaffi, mata da maza, akwai matasa, akwai yara kana ba san hau ba san soka ba, an karkashe su. To zaman lafiya muke so a yi addu'a a kuma ba da shawara da gudunmawa da yadda za a samu a taimaki na mutane a cikin halin da aka samu kansu.
Ni sunana Pastor George T. John. Dalilin da yasa muke ganin cewa maganan ne ta dan adam, in ka gan kisan da ake, ba kaji ake kisa ba, a ce mutum mai rai bil adama a ce ana kashewa yara, ana kashe mata, ana kashe tsofaffi, ana hana abinci ya shiga, kuma a ce yaƙin addini. Mu shawaran mu shine a zo a zauna tare a sasanta.
Kafin tashi taron tattauna akan abin da ke faruwa a zirin Gazan ma, sai da Sanata Shehu Sanin da tsohon dan gwagwarmayar kare haƙƙin bil'adama ne ya nuna da cewa yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa fa ba addini ba ne.
Ƙaramin wannan lokaci sun kashe mata, sun kashe yara, sun kashe masu, sun kai hari ga masallatai, sun kai ga asibitoci, sun kai ga coci, sun kai ga ko'ina. Rikicin Falasɗinu da Isra'ila ba rikicin musulmi da Krista ba ne. Rikici ne wanda Yahudawan gwamnatin Isra'ila ta buɗe yaƙi a kan musulmi da Krista da suke ƙasan Falasɗinu. Saboda haka wannan taro na nuna goyon baya, shekara 78 kenan Falasɗina suna ƙarƙashin mulkin mallaka.
Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
To madalla, an gaida Isa Lawal Ikara. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za a iya kuma sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Maryam ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Haɗakar ƙungiyoyin ƙabilu 'yan tawayen Myanmar sun ƙaddamar da wani farmakin haɗin gwiwa a yankin arewa maso gabashin ƙasar a jiya Juma'a da nufin ƙwato wasu wuraren sojoji a yankunan da ke kusa da kan iyakar ƙasar da China, a cewar ƙungiyoyin da mazauna yankin. Mayakan Arakan da na MNDA da TNL da ke kiran haɗakarsa Three Brotherhood Alliance sun faɗa a cikin wata sanarwa haɗin gwiwa cewa sun fara kai hare-haren da suka yi wa lakabi da Operation 1027 a jihar Shan ta Myanmar. Hare-haren na iya zama wani sabon babban ƙalubale a ƙasar da ke fama da rikice-rikice a kudu maso gabashin nahiyar Asiya.
Ba kasafai ake ganin manyan hare-haren haɗin gwiwa da mayaka masu adawa da gwamnatin mulkin sojan Myanmar ke kitsawa ba. A wani ɓangaren, saboda sojojin ƙasar na da manyan makamai da kuma ƙwararrun jami'ai. 'Yan sandan ƙasar Sabiya sun kama mutane shida sun kuma ƙwace makamai masu sarrafa kansu bayan wani harbi da aka yi tsakanin bakin haure a kusa da kan iyakar ƙasar da Hungary, har mutane uku suka mutu, wani kuma ya jikkata. 'Yan sanda sun ce da yammacin jiya Juma'a sun kama tare da tsare wasu 'yan ƙasar Afghanistan huɗu da 'yan ƙasar Turkiyya biyu da ake zargi da mallakar bindigogi da ababen fashewa ba bisa ka'ida ba. Sai dai nan take ba a san ko za a tuhume su da laifin harbi ba ko a'a. A safiyar Juma'a ne ake kyautata zaton arangamar ta faru tsakanin gungun bakin hauren a wani kangon rumbun ajiyar kayan gona da ke kusa da ƙauyen Horgos. Jami'an 'yan sanda sun kai samame a yankin, inda suka ƙwace bindigogi masu sarrafa kansu guda biyu da albarusai. Sanarwar ta kuma ce sun gano bakin haure 79 da aka kai su wasu cibiyoyin tsare baki. Rahotannin tashin hankali da faɗan bindiga sun zama ruwan dare a kusa da iyakar da ke tsakanin Sabiya da ƙasar Hungary, wadda mambar Tarayyar Turai ce. Dubban bakin haure na yada zango a yankin, suna neman hanyoyin tsallakawa da taimakon masu safarar mutane.
A gaida Maryam Dauda da ta karanta mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai halin tattalin arzikin ƙasar Kamaru. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto da wakiliyar sashen Hausa Maimunatu Sadau ta aiko mana.
A shekara ta 1985 ne Kamaru ta fuskanci kalubalen durkushewar tattalin arziki ta hanyar rage darajar sefa, sannan ga faduwar farashin kofi da koko da kuma man fetur, inda ya haifar da taɓarɓarewar harkokin kasuwanci. Sakamakon haka da gwamnatin Kamaru ta ɗau matakai farfaɗo da tattalin arzikinta, kuma ta ce ta aiwatar da taimakon bankuna da kuma shirye-shirye da tsare-tsaren wasu dabaru.
A gaskiya mun san a shekarun baya, a lokacin da wato farkon shugaban ƙasa Kamaru, wato Ahmadu Ahidjo, lokacin da wato yake mulkan wannan ƙasa, ya nuna cewa Kamaru fa ta kai matsayin da za ta iya dafin kanta da kanta. Wato kenan akwai arziki da yawa, wanda kuma hama akwai ma kyaututtuka, akwai abubuwan da Kamaru suke taimaka wasu ƙasashen waje. Amma she kuma lokacin da ya bar wannan mulkin din, duk abin da ya bari ya tsaya kan haka. To mun san cewa kuma wannan shugaban ƙasa na yanzu, a wato shekaru, ina ji shekaru 10 zuwa 11 ta baya, shi kuma ya nemi da zai bunƙasi wannan, ya nemi bunƙasarwa wannan tattalin arziki na ƙasa. To amma shi dai wannan har yanzu dai ƙasar Kamaru tana cikin wato hali wato na ƙuncin rayuwa, wanda ba ma farashi ta kofi ko kuma ta kakao ne kawai ne suke da wannan wato tsadar ba, tsadar rayuwa. Abinda ake samun da ko ma abin da muke nomawa yanzu, kamar doya, kamar dankali da sauransu, yau abin da ake samu a jaka ɗaya, yau in ba ka haɗa jaka uku, jaka sama da haka, ba za ka same su ba. To kenan wato wannan matsalar da muke ciki yanzu, abin da za a gane, idan ana so a dawo da wato arzikin da wannan ƙasar kamar take da shi kamar na da, to dole ne sai an sa wato magudan kuɗaɗe wato a hanyar wato noma, wanda kuma za a yi noma, kuma a daina ɗauko kuma abinci ta ƙasar waje a kawo Kamaru. Ina ce hakan ne za a iya magance wannan abin da yadda Allah.
Yanayin tattalin arzikin Kamaru bisa hasashen bankin ba da lamuni a shekara 2023 nan zai kai kashi 4% da kuma kashi 4.5% a matsakaicin lokaci bisa sabon hasashen bankin din, saɓanin shekara 2022 da tattalin arzikin Kamaru ya kai ne kashi 3.7%. Maimunatu Sado, sashin Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
An gaida Maimunatu Sado da wannan rahoto. Kada dai a manta, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukan mu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
A yau za mu ci gaba da tattaunawa ne da Alhaji Usman Shehu, Shattiman Sarkin Zangon Kumasi, kuma sarkin 'yan adaidaita a birnin Kumasi, akan umarni da hukumar birnin Kumasi ta bayar na hana masu sana'ar tukin adaidaita shiga cibiyar kasuwancin birnin, lamarin da ke kawo cikas ga sana'ar, wanda kuma ka iya sake jefa matasan da ke wannan aikin komawa gidan jiya na zaman kashe wando. A makon da ya gabata mun kai inda wakilinmu a Kumasi, Hamza Adam, ya yi wa Usman Shattima tambaya kamar haka.
Kace gaskiya ba kuma sa ba ne, na fahimta wasu kwakwaku masu sana'an adaidaita ba ainihin al'umman Kumasi kaɗai ba ne, su wasu al'umma ne banda ainihin na Kumasin.
Eh to, na ce maka ba kuma sawa ba ne. Gaskiya lalle lalle ba kuma sawa ba ne. Amma ban iya ce maka su wane su wane saboda a dai zauna lafiya. Amma ba kuma shi bai iya yin wannan abin don ya waye, ya san doka. Saboda haka ba kuma sa su kai wannan rigiman nan ba, domin wayanda aka kama aka kai court, wani ba kuma shi ma ke ciki. Mu ne muka je muka anso su ne. Dan shi ba kuma shi cikin abin wannan abubuwan nan.
To, mun samu labarin cewa akwai wasu matasa, ba su duka ba, suna amfani da adaidaita sahu suna aiwatar da wasu abubuwa da suka saba wa ka'ida na kasa, ciki har da wato fashi da makamai, sa'an nan wasu kuma ana kama su da miyagun ƙwayoyi masu tarwasa hankulan bayan Allah a jikinsu a duk lokacin da 'yan sanda suka tsare su. Shin wannan al'amarin yana faruwa? Wasu labarun haka sun kai gare ku? Da suka kai gare ku, wasu matakai da kuke ɗauka domin ganin kun tsaftace wannan sashen?
Gaskiya wannan abin nan ba ina ba 'yan adaidaita blame da yawa ba, zargin su ƙwarai ba ne. Wasu abubuwan suna yi ne. Kuma kamar wannan abin da ka tambaya, suna yi, wasu na yi, wasu kuma ba su yi. Kuma da kaga mai yi ka sani. Don akwai lokacin da tara task force na ce ga abin da fa ke faruwa, ku tashi ku sayan da za ku yi, yaron da ku yarda da shi ku ai da muna kawo su police station. Task force kawo ka police station, aka ganka yaro ƙarami, a kawo ka, a baka wani, an shi mato a ajiya, ce ka kira mai mato a bashi wani. Duka an yi haka, daga baya abin ya rikice, domin zaka kama wani yaro ne, zaka gan shi lasisin da sai ka dubi shekaru, ka dubi lasisin, wa ba shi lasis. To inda matsalan abin da ya kawo matsalan kenan duka, she muka ga kamar muna gajiya.
Ina fahimta kace za ka yi ka kama yaro ɗan kankari wanda bai kai shekaran da ya kamata a ce yana sana'an adaidaita sahu ba. Sa'annan kuma sai ka gan shi yana ɗauke da lansisi, bi ma'ana yana da dama ya yi aiki kenan ba tare da an hana shi ba. Irin wannan al'amari in kuka gani, ya kuke ji a jikin ku?
Wallahi ba mu jin daɗi. Mun kakkama da dewa da dama, ƙarshe doka ne ya bashi, amma da za ka duba shekarun shi kai kana yi ka gane wannan bai kai shekara 18 ba ma. To amma ya bi yayaye yayaye shi dai sun duk yadda ya samu las, kuma lasisin jano mai kyau, ba lasisin banza ba. To ka gani, in hukuma ya bashi lasis, baka da abin da za ka yi, dole ka ƙyale shi.
Tsoron ka daidai batun lasisin ga kuma ya tabo wannan batu na ku zatin kanku sana'an da kuke na adaidaita sahu. Duk da cewa sana'a ne wadda yake ya taimaka wa al'umma da adadin su ma ya kai 20,000 a nan birnin Kumasi kaɗai na jihar Ashanti. Amma har ila ana ci gaba da tafka muhawara kan koshin a halatta wannan aiki na adaidaita sahu ko kuma a haramta, don saboda halin yanzu ko halin da muke ciki, sana'an adaidaita sahu doka na ƙasan Ghana bai amince da shi ba, ko ba haka ba?
Haka yake doka.
To akwai wani yunkuri da kuke yi, kun gabatar da wani kuɗiri, kun tuntubi wasu manya domin a gabatar a majalisar dattawan ƙasa a yi muhawara a kai, a kada kuri'a na raba gaddama domin tabbatar da cewa eh, an amince da sana'a a daidaita sahu ta ci gaba da aiki.
Gaskiya mun yunkura. Honorable Alhaji Mubarak, mun gana da shi kan wannan abin.
Wato wakilin mazaban Asawase kenan, kuma tsohon wato mai tattaro babban jam'iyya, mambobin 'yan jam'iyyan adawa a zauren majalisar dattawan ƙasa, ko ba haka ba?
Haka, kuma ya tashi ya shiga cikin, mun ga ƙoƙarin shi, domin akwai ran da ya je da maganan parliament. To amma ƙarshe ba mu ga yadda dai inda magana ya kai ya kwanta ba, amma kuma bai bari ba. Sa'an nan mun bi wasu manya kuma waɗanda yake su ba abin gaba ne, su ma fatin su daban, su ma don abin na jama'a duk.